Suna yin ambaton Allah, amma su in suka ambaci Allah, Allah yana ambatar su da tsinuwa ne. Fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Sai aka ce, ala gafarta malam, ambaton Allah hadda mutanen banza? Yace na'am, suna yin ambaton Allah, amma su in suka ambaci Allah, Allah yana ambatar su da tsinuwa ne har sai sun yi shiru. Kenan yanzu Allah baya son zikirin da karuwa da ɗan daudu da mashayin giya suke yi? Na'am, su tuba sai Allah ya ambace su da ambato nagari. Amma in ba su tuba ba, to ko da sun ambaci Allah, to Allah zai bi su da baya ne da tsinuwa. Saboda haka ga ya fiye musu alheri kenan su bar wannan zikiri. To amma ba haka ya kamata ka ce ba. Abin da ya fi dacewa, su tuba sai su ci gaba da zikirin, shi kenan sai Allah ya ambace su da ambato na gari. Na'am, ka ce mai malam. Eh. Zikirin safiya da zikirin ainihin da ake bayan sallah, su waɗannan zikirori ne da aka ƙayyade su da cewa in kai sallama ka yi, kama astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Waɗannan an ƙayyade su da cewa in an idar da sallah. Su kuwa zikiri wanda ake kira na sabah, ana yin su ne daga lokutan da za a iya cewa gari ya waye. To kaga gari ya waye ya sha bamban a fakaice da lokacin bayan sallah. So da haka wani lokacin kamar zamanin agogo yanzu zaka ce ƙarfe 6, ƙarfe 7, ƙarfe 8 safiya, har zuwa lokacin da za a ce rana ta take, shine ta kai tsakiya. Zikirin maraice, bayan sallar la'asar da dukkan salloli akwai zikirori. To akwai kuma zikiri na maraice, wanda shi kuma yana fara ne daga lokacin da zaka ce yammaci yayi. Wasu malaman sun ɗauki yammaci a nan da cewa daga sanda rana ta zawali, amma gaskiyar lamari ma'anar da ta fi dacewa a fassara a nan shine daga lokacin da yammaci ya yi, shine daga lokacin da aka yi sallar la'asar. A kwatanta kamar misalin da muka yi ɗazu na cewa inuwa ta zama mithlaika, inuwa ta zama kamar tsawonka, yammaci ya taho, to a lokacin ne za ka fara waɗannan zikirori. Ka samu tafsirin Ibn Kathirin a ƙarƙashin ayar da Allah yake magana Sulaiman, idh urida alaihi bil ashiyyi safinatul jiyad faqala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Annabi Suleiman yana da dawakai, sai aka yi musu ado. To ya saba in yamma ta yana zikiri, rana ta kusa faɗuwa sai zauna ya ta zikiri, ya ta zikiri, ya ta zikiri. To ran nan sai aka zo ana mishi parade, ana gabatar mishi da dawakai, suna wucewa yana ganin su, suna wucewa yana ganin su. To saboda yadda yake jin daɗin su, yana ganin su da ado da ingarma da nagarta, har sai da rana ta faɗi, ya shagaltu da kallonsu da son su da jin daɗinsu, bai zikiri baran nan. Sai ya ce rudduha alayya, ku dawo da su gaba ɗaya. Sai aka dawo da dawakan gaba ɗaya. Fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq, sai ya biya yanke su gaba ɗaya, sa aka feɗe su, aka cinye naman su gaba ɗayan su. Wannan ayar ma malamai sun yi hujja da ita akan halaccin cin naman doki. Karanta Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an da sauran tafsiran malamai. Ina fata an gane. Dan haka gaskiya zikirin maraice, fassarar da ta fi dacewa a yi shine daga lokacin da bayan an ɗan jima da yin sallar la'asar, kamar da awa 1 da minti 30 da makamantansu. Na'am, har zuwa faɗuwar rana. Na'am, na'am. Hadisi na biyar, na'am. Eh, hadisi na biyar ne, ba na huɗu ba? Hadisi na huɗu ne.
Da can an kwana guda misali.
Ni.
Ni da yau takhrijin hadisi ne muku, sai sanda muka zo za mu tattauna insha Allah, za a dawo kan wannan. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, ayoyi o addu'o'i. Ko da mutum yana tafi a hanya ya ji ana kiran sallah, zai bi ladan, sannan kuma in aka gama sai ya yi wannan zikirori da addu'o'i din. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Zai iya amfani da kowace kiran sallah idan ya ji a unguwa ya idan ya yi?
Ai in dai kiran sallah ka ji shine haka Annabi ya ce, man qala hina yasma'u nida, wanda da ya ji ana kiran sallah. Na'am, wa alaikum salam.
An samu malamai da suke cewa a bayan asuba cewa suna nafila bisa
Ya tsayawa?
Ake ya zama lokacin ya fita idan rana ya fito, ya inganci?
Sai na bincika, malam. Alaikum. A'a. Ai wannan wata magana ce daban. Maganar cewa an so bayan sallah asuba ka yi ta zikiri har rana ta fito ba ita ake magana ba nan. Yanzu ana faɗin wata falala ce. Hadisi ne na nan, kyakkyawan hadisi, al'imamu Tabarani ya ruwaito shi.